Ka saurara ko kuma ka karkaɗe takalminka ka zo ka zamna inda ake bayanin tauhidi, domin shine asalin kowace ibada. ‘Yan uwa masu girma, kamar yadda nace muku, tauhidi na da ɓangarorka masu yawa. To, a ni ɓangaren da zan so in yi bayani shine ɓangare na nawaqidut tauhid, abubuwan da suke lalata tauhidi. Idan muka ce ko nawaqidut tauhid, to kamar mun ce ne nawaqidul islam, abubuwan da ke lalata musulunci. Domin musulunci shine tauhidi. Domin idan ka ɗauki ta'arifi ma'anan musulunci zaka ga huwa al-istislamu lillahi bit-tauhidi, mika wuya ga Allah da tauhidi da kadaitar da shi. Ashe da an ce musulunci an ce tauhidi, da an ce tauhidi an ce musulunci. Da haka wannan maudu'in zaka iya kace nawaqidul islam ko kuma nawaqidut tauhid, abubuwan da ke lalata tauhidi ko kuma abubuwan da ke lalata musulunci. Na ɗauki wannan maudu'in ne min babi araftu sharra la lisharri walakin litawaqqihi wa man lam ya'rif sharra min alkhairi yaqa fihi. Na ɗauki wannan maudu'i ne domin shi mahimmancin ka san sharri shine zaka kubuce masa, domin idan baka san sharri ba zaka iya ka fada a cikinsa. Domin ba tauhidin ba, ba ibadar ba, ya kasance kana ibada ya kasance kuma aikin banza kake ba amma karɓa. To wace hasara ce ta kai wannan? Kenan shi yasa na zaɓi wannan tauhidin. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake ce ma Huzaifa yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil khairi wa kuntu as'aluhu anil khairi anil sharri makhafata an yudrikani. Yace mafi yawancin mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah game da alkhairi, me zai gyara mini tauhidi na, ya ne tauhidi yake, abu kaza ne ke kaza tauhidi yayi kaza, abu kaza ya ne ake gyara sallah, ya ne ake yin kaza, ya ne ake yin kaza. Yace amma ni kuma na kasance mafi yawanci ina tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sharri, menene abin da ke lalata musulunci, menene abin da ke lalata tauhidi. Yace makhafata an yudrikani, dan tsoron kada wannan sharrin ya riske ni ya fada a kaina. Ƴan uwa masu girma, idan aka ce tauhidi nace muku an ce musulunci, idan kuma aka ce musulunci an ce ni'ima mafi girma. Babu wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya muna mu ‘yan adam kamar ni'ima ta musulunci. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib wala yu'ti ad-dina am al-akhirata illa liman yuhib. Allah yakan ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so, amma addini ma'ana tauhidi baya ba da shi sai wanda yake so. Ashe duk lokacin da ka samu kanka a matsayin musulmi, to ka san da cewa Allah ya zaɓe ka ne, Allah yana son ka ne ya sanya ka a matsayin musulmi. Don haka yana da kyau a ce ka yi ƙoƙarin kiyaye dukkanin abin da zai iya lalata maka wannan musulunci, zai iya lalata maka wannan tauhidin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yasa sun san daɗin musulunci, sun san da ita ce ni'ima mafi girma da Allah ya musu. So da yawa in suna magana, musamman Abubakar, sai ya ce alhamdulillahi ala ni'matil Islami in'amihi min afdalil in'ami. Sai ya ce godiya ga Allah da ya muna ni'ima ta musulunci wadda ita ce ni'ima mafi girma. Da wasu daga cikin ƙauyawa suka zo suna ma manzon Allah gori, ai sun musulunta, sun yi kaza, sun taimaka ma manzon Allah da kaza da kaza. Sai Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا.
Na'am.
قل لا تمنوا علي إسلامكم. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Jazakumullahu khairan. Muhallu shahid a wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allah shine yake da abun gori a gare mu dan saboda ni'imar da ya muna mafi girma ita ce ni'ima ta me? Ita ce ni'ima ta musulunci, wadda dukkanin wanda baya da wannan ni'imar to daɗinsa da duniya ne kawai, bakin duniya ne, in ma wai duniya ya ji daɗi, domin akwai wanda shi ba zai ji daɗi a duniya ba kuma lahira ba zai ji daɗin ta. To wai in ma ya ji daɗin duniya, bakin duniyar kenan. Domin musulunci shine mabuɗi, shine makulli na shiga aljanna ko kuma mu ce tauhidi. Allah ya gyara mana tauhidin mu. Ƴan uwa masu girma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka san daɗin musulunci, Idan suka musulunta, ba addu'ar da suke yi illa Allah ka dawamar da mu akan musulunci, Allah ka ɗauke mu akan tauhidi. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Khubayb, wanda ya gamu da jarabtawa, amma kuma jarabtawan nan sai ta kasance masa alkhairi, domin dama Allah yakan jarabi bawa dan saboda wata ni'ima nan gaba, wani alkhairi da yake nufarsa da shi. Khubayb ya kasance daga cikin mutane guda 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a cikin wata sariya. To sai aka yi rishin sa'a, mushrikai suka yi musu kwantan ɓauna, suka kama su gaba ɗayansu. Da ƙarshe suka kashe wasu daga cikinsu, aka samu suka sake su, amma Khubayb sai suka ƙi sakinsa. Dan me yasa suka ƙi sakin Khubayb? Domin a lokacin yaƙin Badar ya kashe ɗaya daga cikin manya-manyan mushrikai. Sun so su sake shi, amma ko da iyalin su gane suka ce ba mai ba a sake shi. Da ƙarshe aka ba su shi, suka yi ta azabtar da shi, suka sanya sa a ɗaki, ba a sa masa, ba a ka masa abinci, ba a ka masa ruwa. Amma a cikin wannan lokacin da yake na ba a ka masa abinci, ba a ka masa ruwa, matar da take ba da labarin, domin daga baya ta musulunta, wadda ɗiyar wanda aka kashe ce ita ke masa azaba, ta ce wata ran ta zo ta isko sa da furwi, wani nau'in furwi, wani nau'in kayan gona, kayan marmari, wanda a lokacin babu su a Makka, amma shi kuma ga furwikin nan gaban shi yana ci. An gane da kyau ko? Waye ciyar da shi kenan? Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu girma, suka yi ta masa azaba. Da ƙarshe suka huto suka ce masa, za mu hallaka ka, za mu kashe ka. Sai wani baiti wanda yake shahararre yake cewa, walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi shiqqin kan lillahi masra'i. Yace ni ban damu ba in dai har za a kashe ni a matsayin musulmi. Allahu akbar. Ban damu ba in dai har a musulmi na zan mutu. Yace to ban damu ba, domin dama duk inda nake Allah madaukakin sarki shine rayuwata take a hannunsa, zai iya ɗauka ta. Ko da ba ku kashe ni ba a yanzu, rayuwata tana a hannun wa? Tana a hannun Allah. Amma ni godiya ta guda da za a kashe ni ina a matsayin musulmi. Yace ku bani dama in yi raka'a guda biyu. Ake cewa shine na farkon wanda ya fara sunnanta yin sallah kamin a kashe sa, in ma kisasi ne ko kuma abin da ya kama da haka. Yayi raka'a guda biyu, bayan ya sallame ya ce na rantse da Allah, ba dan a ce dan tsoron mutuwa ne ba yasa, ba dan a ce ku ce ba dan tsoron mutuwa ne yasa, da na tsawaita wannan sallar, da na yi kwanaki ina ma cikin wannan sallar. An gane ko? Da na yi sallah mai tsawo dan saboda godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Da ƙarshe suka ce bayan mun kashe ka za mu yi gunduwa gunduwa da namanka, hatta namanka ma ba za a samu balle ma har a maka kabari. Yace wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shilwil mumazza'i. Yace wannan kuma baku isa ba, in Allah ya so yakan iya baku dama, in kuma ya so zai iya sama gawa ta albarka ku rasa yanda za ku yi da ita. Haka ko aka yi. Bayan sun kashe sa da niyyar su yi gunduwa gunduwa da namansa, ma'ana su tattake naman nasa a sheƙe sa, Allah Maɗaukakin sarki ya turo da wani kaman kututturun dabino akan gawar tasa, suna sarawa baya shiga a cikin naman nasa. Da ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da gawarsa, aka yi masa sallah, aka sasa, aka turbure sa a cikin kabari. Muhallu shahid, yanda suke alfahari da ni, yanda suke alfahari da musulunci. Dan Allah haka muke alfahari da musulunci? Ban ce ba. Wani malami yake cewa idza abqat ad-dunya 'ala al-mar'i dinihi fama fatahu minha falaysa bida'iri. Idan dai har duniya za ta barka da addininka, to duk abin da ka rasa ba zai taɓa cutar da kai ba. Don haka addini shine mafi girman ni'ima da Allah yake muna. A cikin addinin kuma babban abu shine tauhidi. Kada in cika ku da surutu, mu shiga muhallu shahid. Menene abubuwan da suke lalata musulunci, suke lalata tauhidi? Al-imam Shaykh Tauhid Al-Mujaddid Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab yana daga cikin malumai wanda suka yi ma tauhidi hidima sosai, wanda idan ana zancen tauhidi aka kawo sunansa to an kawo kankan. Ya zano wasu abubuwa guda 10 wanda ya ce su ne kan gaba a wajen lalata musulunci, a wajen lalata tauhidi. Abubuwan nan guda 10 su ne na rubuto, wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin su, wanda kowanne abu idan aka ɗauke shi shi kaɗai yakan iya zamanto muhadara mai zaman kansa. Amma sai dai al'aham Ne kasance kada ka tashi face ka riƙe wannan abubuwan guda 10. Kenan bayan na kare muhadara, in ban manta ba, zan sa ku zano mini wannan abubuwan guda 10 dan su zamna muku a cikin kai, dan kada a je kana tinkawon kai musulmi ne, ashe baka san tun shekara 10 da suka wuce ba ka rabu da musulunci, kun yi hannun ban riga, kun yi ban hannun riga. Ya uwa masu girma, abu na farko daga cikin abubuwan da suke lalata musulunci da tauhidi shine ashirku billah, shine shirka da Allah, bautar wani koma bayan Allah, ko kuma yi ma wani mutum ko wata halitta abinda ba wanda ake ma shi in ba wa ba, in ba Allah madaukakin sarki ba. Ɗan uwa masu girma, shirka ita ce mafi girman laifi da aka taɓa yi ma Allah madaukakin sarki a ban ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shirka da cewa inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya.
يا بني يا وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake siffanta mana shirka a cikin akan harshen Luqmanul Hakim, yake cewa inna shirka la zulmun azim. Yana ma ɗansa nasiha, ya ce ya kai ɗana, kada ka yi ma Allah shirka, domin shirka shine zalunci mafi girma. Ma'ana shirka zalunci ne mai girma. Kun ga Allah sai siffanta zalunci, ya siffanta shirka da me? Da zalunci. Ashe kana cewa mutane na zalunci, mutane na zalunci, ashe ba san kai babban azzalumi ba ne. Kashi duk girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da darajarsa a wajen Allah maɗaukakin sarki, da ayyukan da yama Allah maɗaukakin sarki, da ayyukan da yama musulunci, amma Allah yake cewa la in ashrakta.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wai wannan khitabin na manzon Allah ne kamin ya zo akan sauran al'umma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Da za ka yi shirka da gaba ɗan ayyukanka sun lalace. Da za ka yi shekara 1000 kana bautar Allah, amma ka zo ka yi shirka, to ayyukanka gaba ɗaya za su lalace. Ashe shirka ba ƙaramin hatsari ba ne. Shirka, ‘yan uwa masu girma, da yawa suna tsammanin shirka shine kai ne za ka yi. A'a, akwai lokacin da kai za a yi ma kuma ya zamanto kai mushriki ne. Misali, wanda zai zo ana roƙonsa, ko kuma zai zo ana yi masa wata ibada wadda Allah kawai ake yi ma. Kunga a wannan lokacin ya kasance mushriki, ma'ana wanda shi ake bi ya kasance taghut alladhi yu'badu min dunillah, wanda ake bauta ma kuma bayan Allah. Za mu iya ba da misali na domin na ɗaya daga cikin me yake da suna manhaji na da'awa, ina yawan kawo kisoshi don saboda a cikin kisa akwai ibra, wanda manhaji ne na Alkur'ani mai girma. Wani ɗaya daga cikin matasa da yake asalinsa ɗan ƙasar Falastin ne, sai ya je a ƙasar Indiya don neman aiki. Yanzu kamin ya je a ƙasar Indiya akwai wani me yake da suna wani mutum da ake bauta ma. Kun san ƙasar Indiya suna da alloli daban-daban wanda suke bauta ma. Dama idan an ce maka mushriki, to an ce maka dabba. Inhum
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah yake cewa mushrikai kafirai kamar dabbobi ne, kabar ma dai sun yi dabbobi bacewa. Babu ƙasar da alloli suke da yawa kamar ƙasar Indiya. A ƙasar Indiya ne zaka samu akwai masu bautar dabbobi, babban su shine saniya, wanda idan ma akwai lokacin da suka yi kisan musulmai, wanda wasu ma suke cewa yana ɗaya daga cikin dalilin yaƙin da ake na Rohingya, wasu musulmai da ake da tseraru a ƙasar a wajen ƙasashen Shin nan, wanda suna da alaƙa da ƙasar Shin. Su kasance suna mutanen ba Shin ba, wajen Indiya, su kasance suna yaƙar musulmai, suna hallaka musulmai. Dan me yasa suka ce ba sa son musulmai? Dan me? Dan saboda suna yanka Allahnsu.
Menene Allah su? Ita ce saniya. Kace in ba da shirme ba da batan basira, wai a ce Allah ka shine ake yankewa kuma bai isa ya ba, bai isa ya hana a yanke shi ba. To suna kashe musulmai dan saboda musulmai suna kashe musu ne, suna kashe musu alloli. A Indiya da Shin da China, can ne aka samu wanda suke bauta ma al'auran namiji, wanda kuma mafi yawanci masu bautar al'auran namiji su ne mata, domin su bautar su mafi yawanci ta ta'allaka da abin da suka yi jin daɗi ne. Yanzu da suka zamna, wannan sai su ce a duniya me yafi komi daɗi? Sai wannan su ce kai, in mata ne su ce kai, ai al'aurar ɗa namiji ta fi komi daɗi. Shikenan sai kasance al'aurar ɗa namiji suke bauta ma. Wannan ya ce kai, in namiji ne su kuma su ce kai, ai al'aurar mace ta yi, sai a samu wanda su kuma al'aurar mace suke bauta ma. Wannan su ce kai, ai naman saniya ya fi komi daɗi, sai a samu masu bauta ma naman saniya. Wannan su ce kai, ai abin da za a bauta ma shine abin da ya komi muhimmanci. Me ya komi muhimmanci? Sai a ce ai ruwa, sai a samu masu bauta ma ruwa. Kai, ku wawaye ne, abin da ya kamata a bauta ma shine abin da aka yi tsoro, to sai a samu masu bautar me? Masu bautar wuta. A samu masu bautar me? Masu bautar aljannu. To sai wasu a'a, kai, abin da ya kamata ka bauta ma shine wanda dalilin shi ka zo duniya, sai a ce iyaye, a kenan mu iyayen mu za mu bauta ma. Wannan shine abin da suke bauta ma. Ko kuma wahi kowa hikima, shi za a bauta ma. To muhallu shahid, a ƙasar Indiya aka samu wani shi kuma ana bauta mishi a matsayin Allah. Yanzu wannan mutumin da mutuwa ta zo masa, sai ya bar musu wasiya, ya ce musu ranar da zan mutu akwai wanda zai maye gurbi na, akwai Allahn da zai zo. Shi wannan Allahn asalinsa ba ɗan ƙasar Indiya ba ne, asalinsa Balarabe ne. Zai zo da siffa kaza, yana da gashi har gadon baya, yana da kaza, yana da kaza. Ya siffanta musu siffa. Yanzu radda ya mutu kawai sai suka bazu a gari suna jiran, suna dakon Allah wanda zai maye gurbin wancan Allah ya zo. Kawai sai suka yi kitibis da wani matashi. Shi kuma wannan matashin ya hito da ƙasar Palestine, ya zo neman aiki a ƙasar China. Suna ganin sa kawai sai suka kama sa, suka rungume sa, suka ja shi, suka kai shi a fada. Ya ci kaka kaka, aka samu masu Ingilishi suka yi mishi Ingilishi, ai kaza kaza, ga Allah suka min yarsu ya ce kaza, kuma kai ne ke da wannan siffa. Ya ce musu a'a a'a, suka ce a dama ai Allah namu ya ce mana karan farko in muka ce kai ne Allah namu zaka kiya, dan haka yanzu nan ka kiya mu bamu damu ba. An gane da kyau ko? Yanzu haka aka yi, suka yi ta bashi abin da yake so. Yanzu da ƙarshe sai da zuciya ɗaya ta mutu, shi ma ya ga da wannan bautar da ake mishi. An gane da kyau ko? Yanzu shi mushriki ne ko ba mushriki bane? Mushriki ne, duk da ba shi yake bautar ba, wa ake bauta ma? Shi ake bauta ma, tun da har ya yarda. Ƴan uwa masu girma, inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma, Allah ya raba mu da shirka. Ƴan uwa masu girma, abu na gaba daga cikin abubuwan da suke walwale musulunci da tauhidi shine al'iradu an dinillah, shine kawar da kai daga addinin Allah. Idan muka ce kawar da kai daga addinin Allah, muna nuhin kana musulmi amma babu ruwanka da neman ilimin addinin na musulunci. Domin da me ake shiga a musulunci? Da me ake shiga a musulunci? La ilaha illallah, da kalimatu tauhid, da kalima ta tauhidi ake shiga a musulunci. An gane da kyau ko? Ita kuma wannan kalimar ta tauhidi tana da sharuɗa. Daga cikin wannan sharuɗan nata al'ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu wasidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Sharuɗan la ilaha illallah guda nawa ne? Guda bakwai. Daga cikin su akwai al'ilmu, sai ka nemi ilimi. Don haka in kana musulmi, ko da ka yarda da la ilaha illallah, matuƙar baka je ka kama hanya ta neman ilimin sanin ya la ilaha illallah take ba, to kamar kana tunka da warwara ne, kana musulmin gobe gobe ka zamanto ba musulmi ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi bayanin sanin sa zai cewa fa'lam.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah subhanahu wa ta'ala kun ga sai ya ƙara na la ilaha illallah da fa'lam, ay al-ilm. Malamai suka ce fa ba da bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Duk yanda zaka cewa kai musulmi ne, idan dai har ka kawar da kai da wannan musuluncin, baka neman ilimin sa, to kana akan gaba ta rasa musuluncin naka.
Domin musulunci baya yiwuwa da jahilci. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana daga cikin siffa da yake da suna ta kafurai, yake cewa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yake siffanta mana siffa ta kafurai, yake cewa wa kanu bi ayatina mu'ridin. Yani farkon aya take.
وكانوا بآياتنا معرضين.
Wannan shine al'aham, sun kasance sun kawar da kai da ayoyinmu. Menene ayoyinmu? Shine alqur'ani da muke karanta musu. Me alqur'ani? Shine musulunci. An gane da kyau ko? Wa man azlam mimman a'rada an dhikri rabbih.
ومن أظلم ممن أعرض ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Mimman dhukkira bi ayati rabbih.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة إنا من المجرمين منتقمون.
Inna min al-mujrimin. Muntaqimin. Jazakumullahu khairan. Kenan a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari siffa ta wanda suke ba musulmai ba, shine kawar da kai daga ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana kawar da kai daga addini. Wahallu shahid, abin da malamai suke nufi da al'iradu an dinillah shine ya kasance ka ce kana musulmi amma babu ruwanka da abin da ya shahi musulunci, baka ƙoƙarin neman ilimin abin da ya shahi wannan al'amarin na musulunci. Ashe dole ne in kana musulmi ka kasance mai neman ilimi. Shi kuma ilimi baya da ƙarshe, ilimi baya da iyaka. Al'ilmu min al-mahdi ila al-lahad. Shi ilimi ana neman sa daga lokacin da aka aihe ka har zuwa lokacin da zaka mutu. Kinan uwa masu girma, babu lokacin da za mu ce mun wadatu daga ilimi, babu lokacin da za mu ce mun wadatu daga wa'azi, domin muna buƙatar mu san wasu kurakurai da muke yi. Kinan dole ne idan mun ce mun yi imani, idan mun ce mu musulmi ne, sai mun nemi ilimi. Mafi yawancin wanda suke barin musulunci su koma kahurci su yi ridda, abin da ke ja musu riddar shine rashin ilimi. Duk wanda kaga ya bar musulunci, yana musulmi ya bar musulunci ya koma kafirci, to ɗaya cikin biyu ne, in ma jahilci ko kuma me, ko kuma son zuciya. Amma a samu musulmi mai ilimi ba a taɓa samu ba, ni dai a iyakar sani na ban taɓa jin labarin wani musulmi mai ilimin addini da ya bar musulunci ya koma mai ba, ya koma wani addini. Amma akwai labarai da dama na kiristoci wanda suke fastoci, malaman kiristoci da malaman Yahuda wanda suka bar yahudanci suka komo me, suka komo musulunci, suka bar kiristanci suka komo me, suka komo musulunci. An gane da kyau ko? Don haka da kaga mutum ya ɓace ya bar musulunci, to idan ka lura akwai jahilci tattare da shi. An samu wani musulmi ya bar musulunci ya yi ridda. Da aka tambayi sa me yasa ka bar musulunci, sai ya ce abin da yasa na bar musulunci dan ina ganin musuluncin ƙarya ne. Sai dan me yasa kace musuluncin ƙarya ne? Ya ce dan an ce Allah shine Ubangiji, shine mahaliccin kowa da komai, kuma shi ke da wannan musuluncin. To amma kuma ya aka yi Allah bai iya sa mutane gaba ɗaya su musulunta ba? Sai kun zo kuna wahala ta da'awa, mutane ku shiga musulunci, mutane ku shiga musulunci. An gane da kyau ko? To sai malamin da ke ba su amsa sai ya ce masa kash, ya ce kaga wannan sai nuna cewa jahilcin ne ya kai ka ga barin musulunci. Ya ce domin da a ce kana da ilimi, da tabbas ka taɓa jin ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Akwai kuma la'amana man fil ard.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Yace da a ce kaga kana da ilimi, da tabbas ka karanta wannan ayoyin, ba ma aya guda ba da Allah yake cewa da Allah ya so da gaba ɗaya wanda suke a ban ƙasa sun yi me? Sun yi me? Sun musulunta. Ashe me ya jawo masa barin musulunci? Menene? Jahilci. Ashe in uwa kada mu zamna da jahilci. Mu in dai har kana son ka tabbata akan musuluncinka, to dole sai ka lazamci karatu, dole sai ka lazamci masu karatu, dan duk wata shubha da ta zo maka, duk wani abu da ya dame maka da kai, za su iya su walwale maka shi. Akwai wanda ake cewa al-mustashriqun, turawa ne, kiristoci, za su zo su yi karatun addini da niyyar mi?
Da niyyar su hiddo wasu abubuwa wanda za su cakule ma musulmai kai, su hiddo wasu abubuwa wanda za su shigar ma musulmai juna. Za su gaya maka abu kaza, ai Qur'ani ya ce abu kaza, manzon Allah ya ce abu kaza. Kaga manzon Allah ma na ƙaryata Qur'ani, ko Qur'ani ma na ƙaryata manzon Allah. Abubuwa dai ga sunan wanda idan ba kana neman ilimi ba za ka iya ka ba su amsa akan wannan, ba za ka iya ba. Ɗan uwa masu girma, kenan daga cikin abin da yake lalata musulunci shine al-i'radu an dinillah, kawar da kai daga addinin Allah, bi adami ta'allumihi, ta hanyar rashin koyansa da abin da ya kamata haka. Ƴan uwa masu girma, yana daga cikin nawaqidut tauhid shine kurhu ba'd al-umuri allati jaa biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kyamar wasu al'amurra wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Zaka ga musulmi, shi musulmi ne, amma kuma wasu al'amura daga cikin addini yana kyamar su. Shi ma wannan yakan iya jawo lalacewar musulunci. Allah yake cewa wallazina kafaru fata'sal lahum.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa daga cikin siffar kahurai, daga cikin siffar su suna kyamar wani daga cikin al'amari na addini. Dalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Allah ya musu azaba ne dan saboda sun kyamaci wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya sabko, sai Allah ya lalata ayyukansu. Ashe duk yanda kake ganin ka a matsayin musulmi, kana sallah, kana kaza, da zaka kyamaci wani abu daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, ta yanda baka son majin su, ta yanda ma kana ganin bai ma dace ma a ce an kawo su a cikin musulunci ba, in dai har da ilimi kake yin wannan, to ka san da cewa daga wannan lokacin ka yarda ka bar musulunci. Za mu iya ba da misalin kyamar wasu daga cikin abubuwa. Za ka iya samun wai musulmi ne amma kuma yana kyamar hijabi. Wannan za ka same su akwai ƙasa sukutum wadda asalin ƙasar ta musulmi ce, amma an haramta ma mata sa hijabi a wajen ayyukan gwamnati. Asalin ƙasar ta wace ce? Ta musulmi. An gane da kyau ko? In kai bincike za ka san wannan ƙasashen. Daga cikinsu akwai ƙasar Lubnan. Biki isa ki zo a wajen aiki ba da me? Da hijabi. Kuma suna iddi'a'i, suna takama su menene? Su musulmi ne, amma suna kyamar hijabi. Wannan zai iya hidda su daga cikin musulunci, domin in ka kyamaci hijabi to kaman ka kyamaci Allah madaukakin sarki ne. Domin waye ce a sa hijabi? Allah rama za ka iya gaya musu ko?
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Na'am.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Jazakumullahu khairan. Ashe hijabi umurni ne daga wa? Umurni ne daga Allah madaukakin sarki. Wa min shuruti la ilaha illa Allah al-inqiyad. Daga cikin sharuɗan la ilaha illallah miƙa wuya. Allah ne ya umurni a sa hijabi, a sa hijabi. Daga cikin misali na kyamar da mutane suke yi shine al-lihya. Akwai wanda yake kyamar geme. An gane da kyau ko? Yana kyamar ya ga mutum mai geme, ko kuma yana kyamar shikin ma ya aje geme. Babu laihi kai baka aje gemen to, amma kada ka kyamace sa. Ka yarda da cewa musulunci ne, ka yarda da cewa siffa ce ta wa? Ta annabawa. Manzo Allah ya ce qassu afful luha wa qassu shawarib. Ku ƙyale geme, siffa ce ta me? Siffa ce ta musulunci. Da haka idan ka kyamace geme, ka kama gaba ta me? Gaba ta rida daga musulunci. Misali kenan. Daga cikin su akwai misalin wanda yake kyamar me yake da suna at-ta'addud, shine ƙarin aure, wanda kuma mafi yawancin sun tasirantu ne daga me? Da turawa, wanda suna kyamar a ce musulmai suna ƙarin aure, kuma yana kyamar a ce ya ga wani ya ƙara aure ko abin da ya kama da haka. Ko mata da ake samun wannan, su ma idan suka kyamaci ƙara aure, ba wai don saboda kishi ba, don saboda suna ganin musulunci ya yi zalunci da ya ce namiji ya yi mace biyu, ya yi mace uku, ya yi mace huɗu, amma ita kuma mace an ce ta yi guda. To daga lokacin da kike da wannan itikadi a cikin zuciya ta zamna daga gaske kike yi, to ki san da cewa kin bar musulunci. Muhallu shahid, yan uwa masu girma, daga cikin abun da ke lalata musulunci Shine kurhi ba'dil umur allati jaa biha annabi sallallahu alaihi wasallam, kyamar wani abu da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, kana so baka so, sami'na wa ata'na. Innama kana qaulul mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا.
Liyahkuma bainahum, liyahkum bainahum.
إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Jazakumullahu khairan. Muhallu shahid, maganar mumunai, duk abin da Allah da manzo suka hukunta za su cewa mun ji, mun ba da kai, mun karɓa, mun yi biyayya. Wannan shine musulunci. Yan uwa masu girma, min asbabi, min nawaqid at-tauhid, min nawaqid al-islam wa tauhid shine ittikhadul wasa'it bayna al-abdi wa rabbih, ko kuma kahin mu shine as-sukhriya, shine izgili. Menene ake cewa izgili? Shine raina wani abu daga cikin abubuwa na addini. Baka kyamar abun amma kana raina masu wannan, shine izgili. Lokacin da aka zai aka yi ake akan hanya zuwa gazwatu Tabuk, yaƙin Tabuka, ana tahe sai wasu daga cikin mutane suka keɓe wuri guda suna hira. An gane da kyau ko? Daga cikinsu wani na cewa ban taɓa ganin mutanen da ba awsa'u butunan wa ajbanu inda liqa min haula, min qurra'ina haula. Ban taɓa ganin masu ƙaton ciki ba, mutane masu kwaɗai kuma matsorata kamar wancan makarantar namu. Ma'ana suna nufin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu wannan maganar wasu musulmai ne, amma reni da izgili ga wasu musulman da wata siffa da Allah ya musu ta hadar Alqur'ani. Sai Allah madaukakin sarki, kamin daga cikin su akwai wani sahabi yana zamne, sai ce yanzu kuke faɗin wannan maganar, wallahi sai na gaya wa manzon Allah wannan maganar da kuke faɗi. Kamin ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabaqahu alquran, alqur'ani ya riga sa yana ba sa labari. La isa.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Da alqur'ani ya na'am, la ta'tadiru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Subhanallah.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
La hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah yasa aka kirawo, sai ga sun zo. Sai suka ce innama kunna nakhudu wa nal'ab, ya manzo Allah, ai wasa ce muke, muna dan holewa, muna dan shaƙatawa. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi, kace musu shin da Allah da ayoyinsa wa rasulihi da manzonsa kuntum tastahzi'un, kuke izgili? La ta'tadiru, kada ku ba da uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun kahurce bayan da kuna musulmi. Dalilin mi? Dalilin izgili, raini ga addini ko kuma raini ga masu addini. Daga cikin izgilin da ya shahara, daga mutum da dagaggen wandonsa kana kushi, a wancan wandon kanan sani ya sa kuɗi. In ka san da gangan ka san da wannan sunna ne, to ka san da cewa wannan yana daga cikin hanya ta kafurci. In tawaffarat shurut, domin za mu zo a ƙarshe, ba duk wanda ya wannan abu ba ne kai tsaye za a ce masa kahuri, a akwai sharuɗa. An gane da kyau ko? In sama hal waqt, in lokaci ya isa. Ƴan uwa masu girma, kenan izgili ga addini ba ka yi, to kada ka yi izgili ga masu yi. Za ku ga akwai masu izgili ga hijabi ko izgili ga niqabi. Yanzu har cewa ma ake ai mafi yawanci masu sa hijabin nan ma sun yi zama lalatattu. An gane da kyau ko? Ko a ce ai masu sa hijabin nan mafi yawancin su barawu ne, in sun shiga shago kaya suke sukutawa a cikin aljihu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan shine kenan. A wata rana na taba na kai ziyara, lokacin da na je a gida, na zo ziyara a gida tare da wani ɗan uwa da ya rako ni a gidan wani ɗan uwan ma'aikinmu. Ana zamne ana hira, to shi abokin da ya kawo ni Ahlus sunna ne, shi kuma wanda muka kawo ma ziyara ɗan gargajiya ne. Yanzu cikin jan magana, jaye-jayen da suke na wasa, sai ya ce masa kai, Ina matan nan taka, in jin dai ka bar sa ta me da suna hisabi. An gane ko? Ka bar sa ta tana sa hisabi. Wai kun san me yake nuni da hisabi? A ba hijabi ba, niqabi, niqab, hisab. An gane ko? Ma'ana wai wadda matar da ake sa tana sa niqabi, kamar a wajen su azabtar da ita ne ake yi. Da Allah, wannan izgili ne ko ba izgili ba? Izgili. Sa niqabi ba dole ba ne, ta sa kada kai mata izgili. Wannan shine kenan. Yan uwa masu girma, mu nisanci izgili ga addini da masu addini. Baka yi ba, to ƙyale masu yi su yi. Yin izgili yakan iya jawo lalacewar tauhidinka, yakan iya jawo lalacewar musuluncinka, kamar yadda muka gani a cikin wannan ayar da dalilin sabkarta. Yan uwa masu girma, min asbab min nawaqidi at-tauhidi wal islam shine ittikhadul wasa'it bayna al-abdi wa rabbi. Shine mutum ya riƙa sa wani intermediate tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Shine riƙon wani, an gane, kamun kafa ga wani kamin ka je zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a wannan zamani su suke ce ma waliyai. Akwai wanda suna ganin su ba za su iya shiga aljanna ba, za su shiga aljanna ba sai wali kaza ya ɗauke su, ya ɗauke su ya kai su. Za su kasance duk abin da mutumin ne yake so suna yi mishi, dan suna ganin zai ɗauke su ya kai su ina? Zai ɗauke su ya kai su aljanna. An gane da kyau ko? Allah yake cewa wa ya'buduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Sake sake ayi.
ويعبدون من دون الله ما لا
La yadurruhum wa la yanfa'uhum.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
shay'a. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yake ba mu labarin wasu daga cikin mushrikai suna bauta ma wani koma bayan Allah. Ma'ana ba bauta ta gaba ɗaya ba, a'a, suna musu wani abu na ibada. An gane da kyau ko? Sai su ce wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah. Sai su ce wannan su ne za su ceton mu a wajen Allah. Innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allah.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Jazakumullahu khairan. Duka wannan ayoyin abin da suke bayani, wasu daga cikin mutane da aka samu wanda suke bautan wasu, suke darajta wasu, suna ma wasu abin da Allah ɗaya ake yi ma, da nuhin cewa wa'annan mutanen su ne za su ceton su a gaban wa? A gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa zaga a wannan aya sai Allah min dunihi awliya, waliyai. An gane da kyau ko? Wanda wannan akwai misali mai girma wanda zai fassara muna wannan. Akwai wani ɗaya daga cikin dattizawa, yana ɗaya daga cikin shehunan wannan garin na Yamai, da kunne na naji yana ba da labari, Allah ya ji kansa, yana ba da labarin wani wali da ake ce ma wali ɗan Nasiru. An gane ko? Ba Malam Nasiru da aka gabana ba. Muna tare da Malam Nasiru, to ba shi ba, wali ɗan Nasiru. Na ji sun fara dariya, mai yiwa sun tuna da shi. Ya ne aka yi? Wali ɗan Nasiru ne tare da muridinsa, ma'ana mai masa hidima. An ce muridi shine wanda yake tare ko da yaushe da Shehu, yana masa duk abin da yake so. An gane ko? Aka zo za a tsallake teku, za a tsallake ruwa masu yawa, in baka jin Hausa da kyau. Aka za a tsallake teku, babu kuma jirgin ruwan da zai tsallakar da su. Sai waliyin ya ce masa, to yanzu kaga za mu hau teku. An gane da kyau ko? Za mu tahiya, ni ina gaba kana bayana, ni zan kiran Allah Maɗaukakin sarki, kai kuma ka riƙa cewa wali ɗan Nasiru, wali ɗan Nasiru, wali ɗan Nasiru. Ma'ana wali ɗan Nasiru ya cece ni, wali ɗan Nasiru ka bani dama in tsallake ruwa, wali ɗan Nasiru ka bani dama in tsallake ruwa. Yanzu ana a cikin tahiya, an kai tsakiyar ruwa, sai me yake da suna, me ake ce masa, shi shehun sai ya waiwayo. Yana waiwayowa sai ya lura hannun ɗalibin nasa yana haka, ma'ana ya nutse ƙasa. An gane ko? Sai ya zaro sa sama, ya ce to ya aka yi ka nutse ƙasa? Sai ce ai muna ta ina kiran wani ɗan Nasiru ne, shine sai wani ya zo ya ce mini Ni wawa ne, ya za a yi kai wali, kai shehu kana kiran Allah, ni kuma ina kiran shehu? Me yasa ni ma bazan kira abin da shehu yake kira, bazan kira Allah ba kai tsaye? An gane ko? Sai ya ce ayya, ya ce ai wannan shedan ne. Ni kuma in ni ne a wannan wurin sai in ce a ai wannan mutumin kirki ne, domin wanda ya raba ka da shirka ai mutumin kirki ne ko? A wajen su shi shedan ne, amma mu a wajen mu mala'ika ne, domin kun san me yake suna, ma minkum min ahadin illa wa qad wukila lahu qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almala'ika. Kowanne yana da aljani da mala'ika. Mala'ika na mutasa alkhairi, aljani na mutasa ne sharri, shaytani. Muhallin shahid, sai shehun yake masa, wani yake masa, ayya, ai yanzu muna a wani matsayi wanda kai darajar ka bata isa ta kai ka ka kira Allah ya ji ba, ni ne nake iya in kira Allah ya ji. Kenan kai zaka kira ni, ni kuma sai in isar da buƙatar ka zuwa ga wa? Zuwa ga Allah madaukakin sarki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yana faɗin wannan kuma Allah na cewa wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kaji wali na faɗin wannan maganar, alhali Allah da kansa yana faɗin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In sun tambaye ka game da ni, ina kusa, ina karɓa kiran mai kira. Duk wanda ya kira ni zan karɓa masa. La ilaha illallah. Wannan shi ake cewa batan basira. Wannan shi ake cewa batan basira. Yanzu zaka gani akwai daga cikin su wanda ko balaguro zai yi sai ya je kabarin waliwa ne, an gane ko, akan ya roƙe sa, wali in balaguran ga alheri ne ka tabbatar min da shi, in sharri ne kada ka sa in. An gane da kyau ko? Alhali kun manzo Allah ya karantar da mu salatul istikhara. Baya da lahiya, kabarin wali ya zo, wali ba ni lahiya, ba wai na nihin wali ya bashi, a'a, wali ya mi ya roƙan mishi Allah ya bashi mi, ya bashi lahiya. Shine abin da suke ni. Wannan shine ittikhadul wasa'id. Kaga kai baka iya kai kanka wajen Allah ba sai wani yami, sai ka sa shi kamaki. Wannan shine kenan. Yanzu an samu daga cikin su me yake da suna al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yana da wani littafi da Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan mi, da waliyan shaitan. Kun san akwai waliyan shaitan. To wancan misalin da muka bara na waliyan shaitan ne. A cikin wannan littafin an samu wani kabari a wani gari. Shi kabarin duk dabba a lokacin su akwai wani ciwo da yake kama dabbobi, shine ba su iya kashi, ba su iya hutsari. Idan dabba ta kamu da wannan ciwon, ba ta iya hutsari, ba ta iya kashi. In aka samu kwanaki ba ta warke ba, shikenan cikin ta zai cika, da ƙarshe sai ta mutu ta fashe. Tunda tutu bai hitowa, kashi bai hitowa, ai kun san akwai matsala. To yanzu maganin suna da kabarin wani waliyi, shine sai a ɗauki wannan dabbar a kai ta a wajen kabarin na waliyi. Ana kai dabbar a wajen wannan kabarin na waliyi, shikenan wannan dabbar sai ta yi duk kashin da ta yi kwana nawa bata yi ba, sai ta zubda shi. Daga wannan lokacin shikenan sai ta koma tana yin kashi. Da an kai ta shikenan sai ta yi kashi, shikenan sai ta huta. Aka zo ana tambayar Al-Imam Ibn Taymiyyah, ya kake ganin wannan abin ga? Sai ce innama huwa qabaru maradun min al-marada yu'azzab. Yace shi wannan kabarin da suke kai kansu a can, kabarin wani ɗaya daga cikin shaidannun mutane ne da ake yi ma azaba. Yace buku ji manzo Allah ya ba mu labari bai ce azabar da ake ma mutanen da ke a cikin kabari, kowa yana jin ta in bawa ba, duk halittu suna ji in bawa ba, mutum da aljani ko. Yace to idan aka kai su wannan kabarin, azabar da suka ga ana ma wannan mutumin da ƙaran da suke je yana shine ke sa suna kashi, ba wata karama bace. An gane da kyau ko? Wannan magana ma'qula ce ko gairu ma'qula? Ma'qula. Wannan shine kenan uwa masu girma. Kana da Allah direct. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasu lokuta na musamman, kana da buƙata tashi ka roki Allah madaukakin sarki. Wannan shine kenan ittikadul wasa'i. Da kai itikadin kai abu sai dole wani zai iya kai ka ga Allah, to tabbas ka sama Allah kishiya, domin Allah ya ce kai ka bauta masa, To dan me zaka ma wani bautar ka ce shi zai kai maka bautar a wajen wa? A wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya kare. Wanda wannan abubuwan da muke faɗi ana samu nan dan yana birni ne, ku je ƙauyuka ku gani yanda ake bauta ma shehunai, ake bauta ma waliyai. Wai su za su cece su a ina? Akwai wanda zai tafi a cikin aljihu kaza ya kwashe su ya shiga da su a cikin aljanna. An gane da kyau ko? Tunda kwanan nan Allah ya tona musu asiri. An samu wani attalili attaga zuti sai tagace su yake yi. An gane da kyau, sai tona musu asiri yake yi. Allah ya shiryar da mu. Matsalan me yake da suna, man yahdillahu fala fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya batar da shi babu yanda ka iya da shi. Ma alaina illa al-balagh. Aikin mu shine mu isar. Ɗan uwa masu girma, daga cikin nawaqidul islam wa tauhid shine i'tiqadu anna hunaka ma huwa afdal min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kudurta ko yayi tsammanin cewa akwai abun da yayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abun da yayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babbar misali a nan shine ni shine wanda suke tsammanin demokarasi ta hi shari'a. Idan muka ce shari'a, muna nufin shari'ar wa? Shari'ar Allah madaukakin sarki. Ka gani akwai ɗan boko ya sha boko, wai yana ganin ka wannan shari'a wata irin shari'a ce a ce mutum ya sata a cire masa hannu. To ai wannan akwai rashin tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne kake cewa bai da tausayi da ya ce a yanke ma barawo hannu? Allah ne kake cewa bai da tausayi? Allah da yake cewa rahama 100 ke gare ni, guda ce na sabko a nan duniya, ita ce ake samu dabba tana tausayin ‘yarta, ɗiya tana tausayin uwar, uwa tana tausayin ɗiyarta. 89 kin duk suna wurina. Allahn da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana an kawo bayu, sai manzon Allah ya tsinkaye wani jariri yana kuka daga can nesa. Sai ga wata mata ga tashin ta rugo da gudu, hankalinta ya tashi, ta zo ta kama wannan jaririn, ta shiga damuwa, tana zazzaga su, tana zazzaga, tana ba shi nono. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, atarawna hadhihi almar'a tari'atan waladaha fi nar? Shin kuna ganin wannan matar in aka ce ta je waɗannan nata wuta, za ta iya jewa shi a wuta? An gane da kyau ko? Sahabbai suka ce a ba ta yi wa uwa ta je waɗanta a wuta. Sai manzo Allah ya ce musu, lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah ya hi tausayin bayunsa fiye da wannan matar. Allah da ke da wannan tausayi, wai shine zaka cewa wai Allah bai san abin da yake ba dan ya ce a kace ma barawo hannu? An gane da kyau ko? Ko kuma da an ce mazinaci wanda ya taɓa yin zina a jehe, saka ce ai musulunci babu tausaya, za a ce a ce kuma mafi yawancin masu wannan dan sun san da an yi dokar da su za ta me? Da su za ta shafa. Da mafi yawancin masu wannan sabbatu su ne mazinata, su ne masu ƙara zero zero su kashe dukiyoyin mutane, su ne ke faɗin wannan. Shi yasa ba su so a kawo me? Ba su so a kawo shari'a. Duk wanda ya kyamaci shari'ar Allah maɗaukakin sarki, yana ganin akwai wata shari'a wadda ta hita musulunci, to wannan mutumin kai tsaye ya kafurta. Amma akwai wanda suna yi ne dan ba yanda suka iya, dan ba su iya su kawo ta Allah ba. An gane da kyau ko? Wannan kuma sai zamanto illa man ukriha wa qalbuhu.
إلا من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
Na'am.
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Jazakumullahu khairan. Matukar kai itikadin cewa wannan shari'ar da ake ta demokrasiya ta yi shari'a ta musulunci, a kai sai ka bar musulunci. Dan me yasa? Domin ka ce Allah bai iya bagawa ga wanda suka iya. Shi kuma daga cikin shara'i na la ilaha illallah wadda ake shiga da ita a musulunci shine alqabul wal inqiyad. Duk abin da Allah ya zo da shi kai ne ka karɓa kuma ka miƙa wuya. Ba a shari'ar ko ka sa a ranka eh shari'ar Allah ta yi, amma wannan dan ba yanda muka iya ne, kuma ka kyamaci wannan, kuma ka yi ka kudurta in Allah ya baka dama zaka canza wannan. Yan uwa masu girma, kenan kyamar wani abu daga cikin abin da manzon Allah ya zo da shi Yana ɗaya daga cikin abin da yake sa la ilaha illallah mutum ta rushe, musuluncin mutum ya lalace. Allah ya shirya da mu. Na gaban uwa shine as-sihr, shine sihiri. Daga cikin abin da yake lalata musuluncin mutum shine sihiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya zo a wajen boka ko dan duba ya gaskata labarin da ya basa na ilimin gaibi, to ya kafirce ma abin da aka sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya bar me? Ya bar musulunci, ya rushe tauhidin sa, ya rushe la ilaha illallah kinsa. Wai ku ji fa, ba wai kai ke yin sihirin ba, me kai tahiya kai a wurin sihirin? To ina ga wanda shi ke yin sihiri? Malamai suka ce duk wanda ke yin sihiri ba ta yiwuwa ya yi sihiri sai ya kafirce ma Allah, sannan aljannin ya yarda da shi. Idan ka duba a cikin Aswarimul Battar, ya kawo misalai na yadda masihirta suke bi kamin su samu alaka da aljani. Domin miye sihiri? Shine jinga ce tsakanin aljani da mutum akan mutunan yayi wani abu da yake birge aljanin, shi kuma ya riƙa biya masa buƙata. Yana ba da misali, akwai wanda daga cikinsu kamin a ba su damar yin wannan, kamin aljannun su yarda da su, sai sun yi ba'adi da su akan cewa sai sun riƙa sallah babu mi, babu mi, babu arwallah. Mai ahalari nan kusa kusa cewa yi duk wanda ya sallah ba da arwallah ba faqad kafara fa huwa kafirun, ko au kama qala. Duk wanda ya sallah, shi nan bai ma kawo wani me yake da suna wasu shurut da quyud ba, an gane da gaji kahuri ne ba, an gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Daga cikin su akwai wanda sai an yi ba'adi da su akan kullum sai sun shiga ban ɗaki sun taka alƙur'ani, sun yi wanka da shi, daga cikin aljannu. Daga cikin su akwai wanda sai aljan sai sun ke su duka yi ma aljannun sujada sannan za su yarda da su. Yasa a musulunci hukuncin masihirci menene? Kisa, a kashe su, don saboda barakar da suke sa a tsakani. Wai ku ji a wancan hadisin mai zuwa wajen bokan, to ina ga bokan wanda shine muke ba da labarin wannan abubuwan da yake yi. Allah ya kare. Ɗan uwa masu girma, kenan sihiri na daga cikin nawaqidul islam wa tauhid. Ana nuna mini lokaci ya kusa, mu zano sauran da gaugawa. Na gaba, na takwas, shine muwalatul mushrikina wa muawanatihim ala almuslimin, shine jibintar mushrikai ko kahurai da taimaka musu akan musulmai. Ya zo a ƙarƙashin sababin nuzul kin suratul mumtahana, daga cikin asbabun nuzul kin, tana da asbabun nuzul da yawa. Daga cikin sababin nuzul na aya ta farko, an samu ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce ma Hatib. Manzo Allah ya shirya zai kai yaƙi a Makka lokacin fathu Makka. To manzo Allah sai ya asirta labarin dan kada mutanen Makka su ji labari, dan ya samu yi musu kwantan bauna, ya musu ƙofar rago, shigo shigo ba zurhi. Kawai wannan mutunan dan ya samu kusanci da kahurai sai ya rubuta saƙo ya tura a Madina, ya tura a Makka akan cewa rana kaza manzo Allah na nan tahe zai zo ya kawo musu yaƙi, kenan su shirya. Ya ba wata mace wannan labari. Li husnil hazz, ba irin wannan zamanin ba ne ko? Inda irin wannan zamanin ne ai ba ma sai an kai ga wani sako ba. Tililin kai ku shirya rana kaza Muhammadu na nan tahe. To amma wannan a wancan zamanin nasu sai an rubuta sako an ba wanda zai tahiya ya kai. Sai ya ba wata mata da za ta tahi a Makka akan in ta je ta kai musu wannan saƙon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba manzo Allah labari, ga fa ana so a tona musu asiri, akwai mace kaza ita aka ba wannan saƙon, a tura a je a kamo ta. Manzo Allah ya tura su Ali su je a wuri kaza su isko mace kaza su amso, akwai takarda tare da ita. Suka zo suka isko ta, ba mu saƙon da ke tare da ita ce babu komai tare da ni. Ali ya ce wallahi in biki ba mu wannan saƙon ba za mu yi miki filla filla, ma'ana za mu yi miki zigidir. Kun san Laraba duk shedancin su akwai ne, akwai kumiya, musamman matansu. In dai ba bayu ba ne to akwai kumiya da su. Larabawa in dai balarabe na asali ne, ɗa mace da ka buɗe mata al'aura kwan maka kashe ta. An gane da kyau, suna da tsananin kumiya. Dalilin wannan da ta ji sai ta ce to ba matsala, ga saƙon ku, ga takardar. Suka ɗauko saƙon suka zo suka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira Hatib, ya kai ya kai Hatib. Yace ya manzon Allah, wallahi ba na yi ba wannan ne dan saboda Kyamar musulunci ko dan saboda na bar musulunci. Tausayi ne yasa na yi wannan. Ina da ɗiya da dukiya a Makka da na baro, ni ko ba kowa ba ne a Makka. Na yi haka ne don kamun ƙafa, yalla dalilin wannan su kare min ɗiyana da dukiyata, ba za su taɓa su ba, shi yasa na yi wannan. An gane da kyau ko? Da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'ar ka guda da ka halarta a yaƙin Badar, ba dan ka halarta a yaƙin Badar ba. Umar ya ce da a wannan lokacin da manzo Allah ka ba mu dama mu sare masa kai. Umar cewa a ban dama mu sare masa kai, sai manzo Allah ce, baka san da ya halarci yaƙin Badar ba? Wanda ku suka halarci yaƙin Badar, Allah ya ce su yi abin da suke so, ya gafarta musu. An gane da kyau ko? Dalilin wannan ya tsira, amma ba dan wannan ba da ya me, da ya kafirta. Dalilin mi? Dalilin taimaka ma kahurai akan wa? Akan mushrikai. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. Kada ku riki Yahudawa da nasaru majibinta, masoya. An gane da kyau ko? Sai Allah ce, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su, ya riƙe su masoya, abun kwaikwayo, musamman samarin mu da suka mai da turawa su ne abun kwaikwayon su. Sai Allah ce fa innahu minhum, daga cikin su yake. Su suwa? Su kahurai, su mushrikai, su nasaru, su Yahudawa. Yan uwa masu girma, da sauri sauri, daga cikin abin da yake jawo lalacewar aqida da musulunci mutum shine a na ƙarshe shine i'tiqadu anna ba'd an-nasi yasa'uhu al-khuruj an shari'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. I'tiqadi na cewa wasu suna iya su meke da suna, suna iya su wadatu da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da wannan? Shine mutum ya riƙa ganin cewa akwai wani addini wanda in mutum yayi ko bai yi musulunci ba yana iya tsirata a ina? A wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kun san da akwai masu wannan ra'ayin? Wallahi ba a jima ba wani ya kira ni yake ce min, malam, ga muna muna gardama da wani abokinmu, wai shi ra'ayinsa Kiristoci da Yahudawa da mu musulmai dukkaninmu lalabe ne muke. Kun san haka suke a Hausa ko? Lalabe ne muke, ba a san mai gaskiya ba sai ina? Sai an zo tashi alkiyama. La ilaha illallah. Wallahi wannan kalmar da na ji ta kamar in fashe da kuka. Idan har mu duka lalabe ne muke, ni zai bari na a musulunci an hana ni shan giya, an hana ni shan music, an hana ni kusantar mata, an hana ni kaza, an je dole sai na yi kaza. Ni zai sa ba zan koma kiristanci ba? Misali ne wai na ba da. Da Allah, idan an ce mu duka lalabe ne muke, ni zai tsira mu a musulunci wanda ba duk abin da kake so ba za kake yi? Kana son abu ba za ka yi sa ba. An gane da kyau ko? Ai sai mu koma kiristanci inda kuma inda tout est permis ko, duk abin da kake so ka yi. Wannan kawai a hankalta ya isa nuna maka ƙaryar wannan abu. Ni Allah ya ce inna dina inda Allahi islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Dole ne kuma musulmi sai ka yarda da cewa babu wanda yake akan gaskiya in ba wa ba, in ba musulmi wanda yake bin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya turo da annabi na ƙarshe. Inna arsalna wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Ya kai manzo Allah, ba mu turo ka ba face ka kasance gaba ɗaya manzo mai gargaɗi da bushara ga wa? Ga gaba ɗayan ɗan adam, da gaba ɗayan ɗan adam. Wata rana Umar radiyallahu anhu ya ɗauko wasu daga cikin takardu na mai suna na Attaura, yana karatu, abin ya birge sa. Sai ce, kai manzo Allah, me ra'ayinka akan wasu daga cikin rubutun Attaura, mu riƙa rubuta su mu zan ajewa don saboda hikima da fa'idar da ke a ciki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi a wannan lokacin, yayi hoda, ya ce, wallahi wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da a ce Annabi Musa wanda shi ya zo da attauran yana raye, da a ce shi da kanshi ya zo a yanzu, to babu wata shari'a da zai bi in ba shari'ar wa ba, in ba shari'a ta ba, ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ko Annabi Musa alaihi ko annabi Isa alaihi salam da manzon Allah ya ce, da Allah ya ba mu labari zai komo, idan ya komo ba da shari'arsa bace zai aiki, da shari'ar wa zai aiki? Da shari'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa idan ya zo lokacin sallah yayi, aka ce ya ba da sallah, sai ce a'a, imamukum fikum, limamin kuna daga cikin ku, sai almahadi ya taso ya ba da sallah. Malamai suka ce Allah ya yi wannan hikiman ne don saboda kada mutane su yi tsammanin yanzu an goge shari'ar Muhammadu an komo shari'ar wa? Isa alaihi salatu wassalam, radiyallahu anhu mai alaihi salatu wassalam.
'Yan uwa masu girma, san da cewa babu wani addini da Allah yake karɓa in ba ni ba, in ba musulunci. Wannan kuma da shaida ta Attaura da shaida ta Injila. Akwai wani darasi da muke gabatarwa a Sunna TV na Minhajul Muslim, wanda ba a fara sanya sa ba, amma kwanan ga za a fara sanya sa a Sunna TV bayan mun yi darussuka ma da tunda kun san ba a sa darasi sai an yi darasi masu yawa. A cikin darasin da muka yi a cikin Minhajul Muslim, akwai wata gaba da muka kawo na dalilai daga cikin Attaura da Injila wanda suke nuna bushara da Annabi Musa ya yi na zakuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bushara da Annabi Isa ya yi na zakuwar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Attaura, daga Injila, da Attaura da Bible. To Laraba suke cewa wal haqqu ma shahidahu al adu, gaskiya ko mafi girma ita ce gaskiyar da maƙiyinka ya tabbatar maka da ita. Ya ishi abin da zai nuna maka musulunci shine addinin Allah. Duk wani addini da yake a duniya yana da jagora. Kiristoci suna da jagora, Amurka ke jagorantar, Rum ke jagorantar, suna da makamai na ƙare dangi. Yahudawa suna da jagorori, suna da makamai na ƙare dangi. Ka gaya mini, mu kun musulmai, wace ƙasa ce jagoran mu wadda ake ji da ita a duniya? Zaka ce mini Saudiya? Zaka ce mini Iran, wal iyazu billah? Zaka ce mini wannan? Waye jagoran mu? Allah, Allahu maulana. Suna da makamansu na ƙare dangi, amma kuma sun kasa ƙarewa da musulman, tare da cewa babu wanda suke kyama a duniya in ba musulmi ba. Da a ce ba Allah ba ne ke riƙe da wannan addinin, da yanzu a ce akwai wani musulmi da yake rayuwa a ban ƙasa? Babu shi, babu shi. Amma da yake addinin na Allah ne, zaka samu daga Amurkar, zaka samu a cikin Faransa kin, zaka samu wanda ba su san musuluncin ba, amma za su zo su musulunta. Akwai wanda daga cikin ƙauyuka na Turai, wanda duka wannan labarin nake baku na ba da su a cikin wannan labarin. Daga Turai kaga bature ba ƙauye wanda bai ma san musulunci ba, lokaci guda sai ya zo ya ce shi gaskiya yake nema, da ƙarshe ya zo a wajen musulmai a bashi musulunci, ya koma ƙauyen sai ya ci gaba da musulunci. Da ba addinin Allah ba ne, akwai wanda ya isa wannan? Wannan shine addinin, wannan na Allah ne. Mu ƙara yaƙini akan wannan addinin, mu riƙa addu'a Allah ya kashe mu akan wannan addinin, mu riƙa yi ma Allah godiya da wannan addinin da ya muna. Bi ayyi lisanin ashkurullaha innahu ladhu ni'matin qad a'jazat kulla shakirin, habani bil islam fadlan wa ni'matan wa bil qur'ani nurul basairi. Da wani halshe zan iya gode ma Allah da wata ni'ima da ya mini? Bari in yi da jam'i. Da wani harshe za mu iya gode ma Allah da wata ni'ima da ya muna wadda ta hi kowace ni'ima? Ita ce ni? Ita ce ni'ima ta musulunci, ita ce ni'ima ta musulunci, ita ce ni'ima ta Alkur'ani wanda yake shine hasken rayuwa. In uwa masu girma, inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Kamar yadda muka ce, wannan abubuwan idan mutum ya yi, akwai wasu sharuɗa da yake buƙata kamin a ce masa shi kahuri ne. Kenan idan kaga mutum ya yi wannan abubuwan, ba kai tsaye zaka ce masa a shi kenan ka kahurta ba. A'a. Wannan kuma malumai ake mayar ma al'amarin. Akwai wasu sharuɗa da ake bi. Ar-riddatu la tatahaqqaqu illa bi tawaffuri shurutiha wa intifa'i mawani'iha. Barin musulunci baya tabbatuwa sai an cika sharuɗa da kuma mawani. Wannan kuma zai sa ashe mun tare ka, kada ka ji dan wani yayi wannan abun kai tsaye ka ce kawuri ne, kawuri ne ka. In mutum yayi, sai mu ce masa yayi aikin ni, yayi aikin kahurai. Yanzu bin diddigi na ya kahurta ko bai kahurta ba, wannan kuma aiki ne na ma'ilmanta, ba irin mu ba ƙananan ɗalibai. Allah ya shiryar da mu, sannan kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Muna fatan inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.